والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ihya Sunna da ke wannan unguwa ta Kofar Nasarawa a nan gari na Kano a Najeriya, don ci gaba da lattocin da aka tsara ƙarƙashin cibiya ta Al'ansar na goron sallah wa 'yan uwa musulmai. Yau muna 17 ga watan Shawwal. 16 ne? To, 16 ga Shawwal, hijiriya shekara 1443, wanda kuma ya dace da 17 ga watan 5, shekara 2022. A gurguje, a taƙaice, laccar mu ta yau ta shida kenan. An yi ta ɗaya, an yi ta biyu, an yi ta uku, an yi ta huɗu, an yi ta biyar. Yau ta shida, akwai ragowa ta bakwai za ta zo nan gaba, za a sanar insha Allah ta'ala. Maudu'in laccar maudu'i ne wanda muka sa wa suna cewa ilhadi da kuma mulhidai. La'alla da ke maudu'in da Larabci aka faɗa, za mu ji ma'anar me kalmar ilhadi take nufi, sannan kuma su wane ne mulhidai. Duk da yanayin laccar zai ba da wannan insha Allah ta'ala. Masu gabatar da wannan laccar, malami na farko shine Malam Muhammad Mukhtar Abu Ja'far Az-Zahiri, hafizahullahu ta'ala, shi zai tafiyar da wannan laccar insha Allah ta'ala. Sannan in ya kammala kuma za mu faɗi wanda zai mai taliki insha Allah ta'ala. Malami na farko shi Malam Muhammad Mukhtar Abu Ja'far Az-Zahiri, iya da minti 45. Iya da minti 45. Sannan mai taliki shi ma za mu faɗi abin da za a bashi insha Allah ta'ala nan gaba. Ba ɓata lokaci, za mu miƙa magana ga shi malam mai tafiyar da laccar insha Allah ta'ala, sai ya fara gabatar da laccar insha Allah ta'ala. Barakallahu fikum. Na'am.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan rana ta wato ainihin 16 ga watan Shawwal, shekara ta ke ɗauke da shi shine an i'budullaha wajtanibu taghut. Ku bauta wa Allah shi kaɗai, ku nisanci bautar duk abin da ake bautawa ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce in muka turo da manzannin, in suka zo suka yi bayani, sai ka tarar faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alaihi dhalala. Sai ka tarar a ciki akwai wasu da Allah ya shiryar da su, akwai kuma waɗanda ɓata ya tabbata a kansu. To, tattaunawar mu ta yau baki ɗayanta za ta karkata ne kan waɗanda Allah ya ɓatar da su, don mu san su wane ne, kan mu kasance tare da su, mu ɗora kanmu mu ma a sikeli, mu tabbatar ba ma cikinsu. Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma Imam Ibn Kathir a ƙarƙashin tafsirin wannan aya ya ce, ‘yan adam sun dinga rayuwa suna bautar Allah shi kaɗai, ba sa haɗa shi da abokin tarayya. Kuma haka i dace, saboda Annabi Adam shi ne baban ‘yan adam. Tun da ya sauko ƙasa yake haifar ‘ya'ya, shi yake musu tarbiyya. Lalle ya kamata a tadda su masu bautar Allah ne shi kaɗai, har sai lokacin da al'ummar Annabi Nuh suka fara bautar gumaka, sai aka turo musu da Annabi Nuh ya zo ya yi musu wa'azi, ya zo ya kira su zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya zo yi wa'azin, wasu suka bi, wasu suka ƙi su bi shi. Wa'ancan da suka ƙi su bi ɗin, Su za mu tattauna a kai. Mu dawo al-ilhad wal mulhidun. Menene al-ilhad akan a larabci? Idan aka ce al-ilhadu a larabci, ana nufin al-inhirafu wal udulu an at-tariq al-mustaqim, kaucewa, ka zame daga kan hanyar da take miƙaƙƙiya. Asalin kalmar an samo ta ne daga lahada. Lahada kuma tana nufin mala an tariq anil qasdi. Idan ka karkace daga nan ne manufar inda ake so ka je, ka karkace wa nan, shikenan sai a ce lahada. Larabawa sukan ce lahada sahamu anil hadafi, sukan ce wato ainihin kibiya ta karkacewa hadafin, target ɗin da aka harba mata. Daga nan ne kuma aka samu kalmar wato ainihin allahadu, kabari allahadu, wanda shine al-mulhadu, kabari da ake ce da shi allahadu saboda in an shiga ciki ana karkata. To istilahan kalmar al-ilhad, malamai suka ce huwa ta'anu fid din, shine suka a cikin addini, ka soki wata sha'ira min sha'airid din. Mutum ya soki Allah, ya soki manzon Allah, ya soki sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa inkaru wujudillahi subhanahu wa ta'ala, da inkarin samuwar Allah Maɗaukakin sarki. To da wannan sai mu ga kenan fa kullu man yat'anu fid dini aw yunkiru wujudallahi mulhidun. Duk wanda yake sukan addini ko kuma yake inkarin samuwar Allah, to shi ake ce da shi mulhidi. Wannan shi ake ce da shi mulhidi. Wannan kalma ɗin ta ilhadi, malamai suna amfani da ita akan waɗanda suke bin addinan da ba addinin musulunci ba, suke saɓawa umarnin Allah da gangan, su ƙi su yi addinin da aka saukar musu. To idan ana tare da ni yanzu, mun san me al-ilhadu. Ilhadi ya kasu kasu daban-daban. Idan kuma kana bibiyar malamai, za ka ga kowa akwai kasan da ikawo. Saboda idan ka kalli ilhadi ta fuskar mai yin ilhadin, to za ka kasa ilhadi zuwa wani kaso daban-daban. In kuma ka kalli ilhadi ta fuskar shi ilhadin, to shi ma kuma za a samu wasu kashe-kashe daban wa'anda ba wancan ba. Haka idan ka kalli shi mai yin ilhadin ta fuskar alaƙarsa da ilhadin, ba shi a karan kansa ba, za ka samu shi ma wani kasan daban-daban. Ni na kasa ilhadi zuwa gida biyu ta fuskar duba ga wanda ya yi ilhadi. Sai mu samu al-ilhadu fil Islami wal ilhadu kharijul islam. Ilhadi a musulunci da ilhadi a wajen musulunci. Idan ka a wajen musulunci, to wannan na sufaye ko 'yan shi'a ko kuma waɗanda suke ganin free thinkers ne, su musulmi ne amma suna ganin su free thinkers ne. In ka je universitocin mu za ka tarar da su musulmi ne da rigar musulunci, watakila yana sallah, wani kuma ba a ma taɓa ganin su yi sallah ba, amma an ce me addinin ka, zai ce musulunci, amma free thinker ne. Yanzu nan zai gwale wata aya a Qur'ani ya karyata wani hadisi, ya faɗi zancen da ya ga dama. Yana ganin to duk waɗannan suna cikin wannan kaso ɗin. Da wato ainihin Jama'atu Wahdatil Adiyan, ɗan interfaith, su ma suna cikin wannan kaso ɗin, su ma mulhidai ne. Idan kana bibiyar su za ka ji ilhadin. Da al'akademiyu, wa'anda suke ‘yan boko aƙida, su ma duk suna cikin wannan kaso ɗin. Da waɗanda ma ba waɗannan ba, a Sheikh Abdullahi bin Salih al-Qasir yake cewa as-sufiyyatu war-rawafid hum zanadiqa. Yake cewa sufaye da 'yan shi'a zindiƙai ne. Yace laqad yantasibuna lil islam wal imama wal wilayati wa hum zanadiqa. Suna wato ainihin nasabta kansu ga musulunci da harkar Imamancinsu da suke faɗa da harkar wilaya, ice amma wa hum zanadiqatun malahida, sai dai zindiƙai ne, mulhidai ne. Ice ya'kuluna amwalahum bil batil wa yudillunahum an sabilillah, suna cin dukiyar mutane ba akan daidai ba, kuma suna batar da su wato ainihin daga hanyar Allah. Nan maganarsa ta ƙare. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana magana akan irin waɗannan, saboda asalin ilhadi a cikin musulunci ya fara ne a garin Madina. Bayan annabi ya yi hijira ya je garin Madina, an samu munafukai su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, suna da'awar musulunci kuma suna ilhadi. Saboda haka ne wani daga cikin mulhidai na wannan lokacin, annabi ya fita yaƙin Tabuka, ya tara mutane, ya kalli sahabban annabi, ice babu abin da suka iya sai ci da lalaci da kaza da kaza. Kaga wannan ilhadi. Sai Allah ya ba wa annabi sallallahu alaihi wasallam labari ga abin da yake ya faɗa, amma zai zo yana ba da uzuri. In ya zo ga abin da za ka dinga gaya ma. Kuma da ya zo ya gaya ma, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Ka gaya masa yanzu da Allah ne da manzan Allah da ayoyinsa za ka dinga yin izgili, za ku dinga yin izgili. Allah ya ce la ta'tadiru, kar ku ba da uzuri, kad kafartum, kun kafirce ba da imanikum, bayan da kun ce kun yi imani. Sai dai bayan da kun ce kun yi imani, yanzu kafircin ku ya bayyana, saboda dama ba a yi imanin ba, munafukai ne. To idan ka lura kaga wannan suna da'awar musulunci, amma kuma sai ya zamana suna ilhadi a cikin musulunci. To idan kana maganar mulhidai a cikin musulunci a wannan yankin da zamanin da muke rayuwa, kai magana ka naɗe shimfiɗar ka ka tashi, ba kai magana akan sufaye da 'yan shi'a ba, babu abin da kai. Wataƙila kamar ma kai magana ne wa mutane da Chinese wanda Hausa kawai suke ji, ka tashi kai tafiyar ka dan baka ka musu abin da hannunsu zai taɓa. To wannan yasa lallai za mu leƙa wajen sufaye mu ga ilhadin da suke. Daga cikin ilhadin sufaye a musulunci akwai aqidar su ta wahdatul wujud, wadda a Sheikh Sani Umar Musa hafizahullah, Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, a cikin littafinsa da ya sa wa suna Hazihi Hiya al-Fayda, ice Inyas wa Ara'uhu fil Mizan, sunan littafin kenan, Hadhihi Hiya al-Fayda, Inyas wa Ara'uhu fil Mizan. Wannan a cikin wannan littafin ya magana akan aqidar wahdatul wujud, ya ce aqidatu wahdatul wujud aqidatun mash'uma, ya ce aqidar komai Allah ne, ya ce aqida ce shu'uma, ya ce wa fikratun khabitha, ya ce kuma wata fikira ce, wani tunani ne wanda yake khabith, lalatacce. Kalli wani iya zance da yayi, ya ce nabatat min qaduratil falsafatil hindiyya, ya ce ta tsoro ne daga cikin datti da ƙazanta na falsafar mutanen Hindu, 'yan addinin Hindu, Buddhism, daga nan aka samu komai Allah. To su waye suka yi dakwanta suka shigo da ita cikin wannan addini? Sai ici gaba da bayani, ice wa aqaidul al-firaq al-batiniyya, ice da kuma aqidu na wa'annan ƙungiyoyin na Shi'a na al-batiniyya. Shi isa ad-Daktur Tahir Mai Gari rahimahullah ya yi rubutu ma da yake cewa Tijjaniya firqatun min al-batiniyya. Littafi guda yana bayanin cewa ɗariƙar Tijjaniya wata firƙa ce, wani reshe ne da ya fita daga cikin bishiya ta ɗariƙar Tijjaniya. Ice wata za'amaha bainal muslimina hafnatun min al-malahidati, ice wasu ne ba su fi jinƙin hannun mulhidai ba suka yi dakon wannan aƙidar. Wasu mulhidai ne da ba su fi cikin hannu ba suka yi dakon aƙidar suka kawo ta cikin musulunci. To su wane ne? Sai ce na farko Alhallaju. Wannan Alhallaj sunansa Al-Husayn bin Mansur Alhallaj, wanda an haife shi ne shekara ta 204, Bayan hijira, kuma ya mutu shekara ta 309. Al-Hallaj, in dai kana sauraron a zindiƙai mulhidan yan bid'a, zaka ji suna maganar Hallaj. Wa Ibn Arabi, da kuma Ibn Arabi. Shi kuma Ibn Arabi shine Muhammad bin Ali bin Muhammad bin Arabi al-Hatimi at-Ta'i, wanda an haife shi ne shekara ta 558, kuma ya mutu shekara ta 638. Ibn Arabi ice wal Jalalin Rumi, wannan suna ce da shi Jalaluddin Rumi, haka suke ce da shi Jalaluddin Rumi, wanda sunansa Muhammad bin Muhammad bin Hussein Jalaluddin Ar-Rumi, wanda an haife shi ne shekara ta 602, ya mutu shekara ta 672, shekara 70 a duniya ana barna. Yace wabn al-Farid, da kuma wannan Ibn al-Farid din wanda sunansa Abu Hafs Sharafuddin Umar bin Ali bin Murshid, an haife shi shekara ta 576, ya mutu shekara ta 632. In kun lura ba, muna tattaunawa ne akan ilhadi da mulhidai. Wa'annan su ne mulhidan. Ina na gani ka ja musu layi da kaji malami yana karatu, yana hujja da su, yana yabansu, to ka sa mar katuwar kwashin mark da katuwar jarmaka. Da kuma Ibn Sab'in. Ibn Sab'in sunansa Abdul Haqq bin Sab'in, wanda ya rayu, an haife shi shekara ta 614, ya bar duniya shekara ta 669. Da kuma wato walƙunawi, Allah ya ƙona ƙunawi, sunansa Sadruddin Al-Qunawi, haka suke ce da shi Sadruddin Al-Qunawi. Sannan da Abdulkarim Aljiyali ko kuma Aljilani. Duk wanda suke mutanen cikin gari, musamman 'yan kakaba, sun san Jiyali, sun san Jilani, sun san an sa wa yara sunayen da yawa. Sunansa Abdulkarim bin Ibrahim, suna ce da shi Qutbuddin Aljiyali ko kuma Aljilani, wanda ya rayu ne shekara ta 700, an haifi shekara ta 767, ya mutu shekara ta 805. Wa'annan su suka yi dakon wannan mummunar aƙidar zuwa cikin addinin Musulunci cewa komai Allah. Za mu ga wannan a abin da zai zo a gaba. Daga cikin mummunan aƙidarsu shine tafsirin da Ibrahimul Inyas ya yi wa kalimatu tauhid, kalimatu la ilaha illallah, a cikin littafinsa Jawahirur Rasa'il. Yana da littafi sunansa Jawahirur Rasa'il. Akwai wata nuska da za ka ga hotonsa dan barere a bangon. Wai bayani zai mana me kalmar la ilaha illallah take nufi, sai ce walakin li hadhihi kalimati qishrun wa lubbun wa laha lubbu lubbin. Ice kalmar la ilaha illallah tana da abin da ya ce da shi qishrun, qishrun ɓawo kenan, wa lubbun kuma tana da ƙwallo, kuma wa lubbu lubbin kuma tana da ƙwallon da ke cikin ƙwallo, in ji shi da faɗa. To bari mu ji me ɓawon, me ƙwallon da ƙwallon cikin ƙwallon. Ice alƙishiru tauhidul amma, ice ɓawon shine tauhidin gama gari. Bari ma misali, yanzu in wani yana sai da mangwaro, da wanda ya siyi mangwaron da wanda bai siya ba, kowa zai ga ɓawon, amma babu wanda zai ga ƙwallon sai wanda ya siyi mangwara. Ina jin an gani yawa. To kamar haka sai aka ce ɓawon shine tauhidin gama gari. Tauhidin gama garin nan fa su annabawa, manzanni, mala'iku duk fa suna cikin gama garin, duk suna cikin gama garin. To wannan shine tauhidin la ilaha illallah. Wannan tauhidin gama gari ne. Kaga ko annabawa da manzanni suna ciki. Yace ja'a fil Qur'ani, ya zo a Qur'ani inda Allah ya ce la ilaha illa huwa. Ku ringa da Allah ku gane zancen. Wai tun daga magari ne su ba sa gamuwa da Allah, Sai sun zo za su kaɗaita Allah, sai su ce la ilaha illa huwa, huwa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Kaga baya nan ke la ilaha illa huwa. Sai ice wa haza fi haqqi man ghaba anillahi tabaraka wa ta'ala. To wannan fa tauhidin wanda baya gamuwa da Allah ne su tattauna. Ice wa idza dawama sayra, amma idan ya ci gaba da tafiya, wa qasada Allah Tabaraka wa ta'ala, in faci Allah madaukakin sarki a cikin tarbiyya kenan ta ɗariƙar Tijjaniya, yasiru ila maqamil huduri, to zai je maqamin da Allah zai ringa halartu masa, su gamu gashi ga Allah, su yi magana a tattauna. Ice fa yukhatibuhu ko fa yukhatibahu kama yukhatibu fi salati. To a wannan lokacin zai fara hira da Allah kamar yadda yake hira da shi a cikin sallah, yake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kun san hadisin da yake so ya ƙara to ya ƙara goyon bayansa. Ice idan ya je wannan matsayi, yasir ila maqami la ilaha illa anta, sai ya je matsayin la ilaha illa anta. To tun daga shi gashi sai ce babu abun bauta bisa ga cancanta sai kai. Ina jin an gane. Yace wannan ma ya zo a Qur'ani inda Allah ya ce la ilaha illa anta. To a inda barnar ta fitowa fili shine lubbu lubbi. Ice wa idza wasala sayra hatta fana fi zati, in ici gaba da tarbiyya har ya narke a cikin Allah, la yajidu dhikra illa la ilaha illa ana. To yanzu ba wani zikiri da zai ringa sai dai ringa cewa la ilaha illa ana, babu wani abun bauta bisa ga cancanta sai ni. Saboda fana zati, ya narke a cikin Allah, Allah ya zama shi, shi ya zama Allah. To me kuma wani la ilaha illa huwa, la ilaha illa anta, sai dai la ilaha illa ana. Wannan mulhidanci ne kuma kafirci ne, zindiƙanci. Saboda irin wannan ne Sheikh Abubakar Gumi, Sheikh Abubakar Gumi farkon zuwan Ibrahim Inyas Najeriya ya zaci wani malamin kirki ne, ya je ya raɓe shi don ya ƙaru da shi. Daga baya ta bayyana abin da ya bayyana a gare shi. Shi ne sai yake cewa anna Sheikh Inyas, ya ce tabbas Sheikh Inyas, inji Ibrahim, Sheikh Ibrahim Gumi, ya ce lam ya'ti ila Nigeria hamilan ma'ahu nifaqi fa hasb. Yace bai baro Najeriya yana ɗauke da munafunci kaɗai ba. Sheikh Abubakar Gumi bai fazo Najeriya, ya ce Inyas ba bai zo Najeriya wai yana ɗauke da munafunci kaɗai ba, ya ce bal ja'a ilaiha hamilan ma'ahu kufr. Yace ya zo Najeriya ne yana ɗauke da kafirci wal ilhad da kuma ilhadi. Kaga kenan ba mu muka fara cewa mulhidi ba ne, wanda suka rayu da shi ma sun tabbatar. Ashari ya tambayi Sheikh zuba halittu cikin sarka, cikin mari, kuma ya ja su ya kai su ga halaka. Waye haka? Wai Allah ne ya zuba halittu a cikin sarka, ija su ta ƙarfi, ya kai su zuwa ga halaka fi hazar zamani, a wannan zamani. Yace fala yanju minhu ahadun illa man razaqahu Allah muhabbata Sheikh At-Tijjani. Babu wanda kuma zai tsira sai wanda Allah ya azurta shi da soyayyar Sheikh Tijjani. Ibrahim Sheikh Abubakar Gumi, inji Dr. Tahir Mai Gari, me ra'ayinka akan wannan magana? To ga amsar Sheikh. Yace innahu yuridu bi dhalika an yaqula. Yace abin da yake so ya ce dangane da wannan maganar, wa man yabtaghi ghayra tijjaniyyata dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Kawai ya ɗauke musulunci ne ya mai gurbin sa da Tijjaniya. Abin da yake nufi kenan, duk ba ɗan Tijjaniya ba wuta zashi. Kaga wannan mulhidanci ne. Yaushe aka haifi Shehu Tijjani? Ina sahabbai kenan za su? Ina annabi da shi da ɗalibansa sahabbai da Ahlul Baiti, sa Aisha da Hafsa da sauransu, duk ina za su ji? Inda ba su san Shehu Tijjani ba, ballantana Tijjani. Daga cikin mulhidancinsu akwai abin da yake cikin Littafin Jawahirul Ma'ani wa Bulughil Amani, a daidai sharhin abin da suke cewa as-salatul ghaibiyya fil haqiqatil ahmadiyya. Akwai abin da suke ce da shi as-salatul ghaibiyya fil haqiqatil Muhammad ahmadiyya. To sun zo a shi Ali Harazimi yana sharhi, yana bayani akan wannan, sai zo kan maganar shi Sheikh Tijjani inda yake cewa Allahumma salli wa sallim ala aini zatika aliyya. Allah kai salati da aminci ga haƙiƙanin zatin kamar ɗaukaki. Kaga in aka kalla a haka sai ga kaman ba wata matsala, amma wata to ba mu muka fassara ba, wallanta na wani ya ce ba mu gane ba. Sai Aliyu Harazimi sai yake cewa ya'ani abin da yake nufi da wannan annal haqqa subhanahu wa ta'ala, cewa Allah madaukakin sarki tajalla bi kamali zatihi az-zatiyya fil haqiqatil muhammadiyya. Wai Allah ne ya narke a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya zama annabi, annabi ya zama Allah. Ice fahiya laha mudubi ne kawai, ɗaya ya haska ɗaya, shi ne dai Allah kuma shi ne annabi, shi ne annabi kuma shi ne Allah, sun narke sun zama ɗaya. Wannan ma ilhadi. Daga cikin abin da yake na ilhadi dangane da sufaye shine dai abin da yake cikin Jawahirul Ma'ani din wa Bulughil Amani, daidai maganar wanda suke ce da shi Sayyid Ibrahim Ad-Dasuki. Shi za a kuka da wani ma sarki sunansa da Suki ko? To a gurin su aka jiyo, sun zo sun cuci kakanninmu. Shi wannan Dasuki din ya yi waƙa mai tsawo. A cikin baitocin waƙar sai yake cewa ana kuntu ma'a Nuhin lamma shahida wara buhuran wa tufanan ala kaffi qudrati. Ice ina tare da Annabi Nuhu lokacin da duniya ta gamu da ruwan tufana, kuma ruwan tufanan yana gudana ne da tasarrufinsa, shi yadda ya ga dama haka ruwan tufanan yake, ya kawo ya ɗauki yawansa da kaɗan ɗinsa. Ice kuma ana kuntu fi ru'yar dhabihi fida'ahu wa ma unzila bil kabsh illa bi quwwati. Ice haka kuma ina tare da azzabe. Azzabe shine Annabi Isma'il alaihi salatu wassalam. Ice ina tare da shi lokacin da mahaifinsa Annabi Ibrahim ya yi mafarki a yanka shi, aka kwantar da shi za a yanka shi. Ice ina tare da shi kuma ragon da aka saukar daga sama aka fanshe shi da iko na aka kawo ragon. Waye ya ce ya kawo ragon? Allah subhanahu wa ta'ala. To ya ce da ikon sani saboda yana ganin shi ne Allah. A baiti na gaba ya ce ana kuntu ma Ayyubin fi zamanin bala wa ma shufiyat balwahu illa bi da'wati. Ice haka ina tare da Annabi Ayyub. Kun san Allah ya jarraba Annabi Ayyub shekaru masu tsawo da an yi saɓani a shekaru. Daga cikin saɓanin da aka kawo akwai wanda suka ce ya kai shekara 18 ko 19. Ice to ina tare da shi ba amma ya yi ciwon ba sai da na yi masa addu'a. Sai Aliyu Harazimi, jazakumullahu khair. Sai Aliyu Harazimi zai mana bayani wanda yake nufi ne. Sai ya ce wa akthar min haza radiyallahu anhu. Yace kai da wasu abubuwan ma da yawa ba wa'annan ba, wannan ɗan gutsun guntunowa haka. Yace fa kullu zalika, duk haka ta faru ne li fana'ihi fi zatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya narke a cikin Annabi ya zama Annabi. Ya narke a cikin Annabi ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutarjiman an maqamihi sallallahu alaihi wasallam. Ali Harazimi ci gaba da bayani, ya ce wa hadha alladhi dhakarnahu min fana'il arif. Yace to wannan ne bayanin da muka yi dangane da al'arif, masanin Allah da yake narkewa fi zatin lahi, a cikin zatin Allah, wa fi zatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma cikin zatin Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi. Al'arifu malaman su shehunansu sukan narke sai su zama Allah, sai Allah ya zama su. ‘Yan uwa, daga cikin mulhidai Akwai ɗan Shi'a. Imam Ibn Hazm al-Zahiri al-Andalusi al-Qurtubi rahimahullah a cikin littafinsa al-Fisal fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal ya ce ahlu shar'i fi hadhihi al-firqa, yani ash-Shi'a, ya ce mafiya rashin mutuncin zance a cikin wannan ƙungiya din, yana nufin yan Shi'a, ya ce thalath qawaid, ya ce ga su ƙungiya guda uku. Yace awwaluha al-Jarudiyya min az-Zaydiyya, na farko al-Jarudiyya wanda firqa ce daga Zaidiyya. Yace thumma al-Imamiyya min ar-Rafida, sannan al-Imamiyya al-Ithna Ashariya ta Zakzaky, thumma al-Ghaliya, da kuma wata da ake ce da ita al-Ghaliya. To menene ilhadin su? Daga cikin ilhadin su shine cewa da suke yi an canza Qur'ani, kuma wanda suka canza Qur'anin wai sahabbai ne suka canza Qur'ani. Abu Muhammad Ibn Hazm yake cewa a cikin littafin sa dai Al-Fisal din, yake cewa min qawlil imamiyyati kulliha qadiman wa hadithan, ice kaga a Shi'a al-Imamiyya al-Ithna Ashariya, daga cikin maganganunsu da aƙidinsu na da da na yanzu baki ɗayansu shine annal Qur'ana mubaddalun zida fihi ma laysa minhu, an ƙara a cikin sa abin da baya ciki, wa nuqisa minhu kathir, kuma an rage abubuwa da yawa a ciki, wa buddila minhu kathir, an canza da yawa a ciki. Wannan daga bakin malami Ahlus Sunna kenan. To ga malamin su kuma Al-Kashani a cikin muqaddima ta shida ta Tafsir Safi yake cewa bayan ya jero gutsumin wasu tarkacen ruwayoyi na hadisai, sai yake cewa al-mustafa min jami'i hadhihi al-akhbar, abin da za a fahimta daga wannan hadisan baki ɗaya, wa ghairi hada wani saminar ruwayat min tariqi Ahlul Baiti, wanda aka yi riwaya su ta hanyar Ahlul Baiti, innal Qur'ana alladhi bayna azhurina, cewa tabbas Qur'anin da yake gaban mu, laysa bi tamamihi, ba cikakke ba ne, kama unzila ala Muhammadin, kamar yadda aka saukar da shi ga Annabi Muhammad. Bal minhu ma huwa khilafu ma anzala Allah, ya ce kai a cikin Qur'anin ma akwai inda ya saba wa abin da Allah ya saukar. In eh Allah ya ce, sai aka cire eh din aka sa a'a a wajen. Yace wa minhu ma huwa mughayyarun muharram, a cikin sa akwai kuma abin da an canza an jirkita shi. Yace wa innahu qad hudifa anhu ashiya'a kathira, ya ce a cikin Qur'anin na an goge abubuwa da yawa a ciki. Daga cikin abin da aka goge, ya ce ismu Ali fi kathirin min al-mawadi', ya ce sunan Aliyu dan Abi Talib a gurare da yawa sahabbai dan bakin ciki da kin Aliyu da kin Ahlul Baiti suka taru suka yi mitin suka goge, kuma babu wanda ya inkari a cikin su. Ko yaya alƙawarin Allah ne zai kare Qur'ani kuma? To Ibn Hazm az-Zahiri sai yake cewa alqawlu bi anna bayna al-lawhayn tabdilan kufrun sarih, ya ce mutum ya zo ya ce a cikin Qur'ani akwai canji, to wannan kafirci ne. Yace wa takdhibun li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ƙaryata manzon Allah. Eh, haka ne Imam, dan ku Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wanda ya ƙaryata wannan kuma ya kafirta. Daga cikin mulhidancin 'yan Shi'a, aƙidarsu ta albada'u. Aƙidarsu ta albada'u, menene albada'u? Albada'u ma'anarsa wai anna Allah azza wa jalla alima ba'da an kana jahilan, wai Allah ya yi ilimi ne bayan da jahili, da bai san komai ba, daga bayan ilimi. Wannan ita ce aƙidar albada'u. Aƙida ce kuma ta 'yan Shi'a, tana nan a cikin littattafansu, cewa baya sanin abu sai abin ya faru. Duk nan da muka fito za mu zo masallaci, bai san masallaci za mu zo ba, sai da muka zo sai au, ashe nan wasu masallaci ya taho, ashe gurin nan zaki. Shine wai ai alima ba'da an kana jahilan. Ai kai yanzu in ka ga nan wasu ya fito, ai baka san inda za shi ba, amma in ka ga ya je masallaci, to da ka jahilci inda za shi, yanzu kuma ka yi ilimi na inda za shi. Wannan aƙida ce, mulhidanci ne, kafirci ne, kuma ƙaryata ƙaddara ne don rushe ɗaya ne daga cikin maratibul qadri, shine al'ilmu.
Shine kuma martaba ta farko, al'ilmu thumma al-kitaba. To sai aka rushe foundation din. Daga cikin munin aƙidar su akwai aƙidar su ta cewa sahabbai baki ɗayan su zindiƙai ne, mulhidai kuma kafirai, wai sun fita daga addinin musulunci bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga malamin su As-Sayyid Mujtaba Ash-Shirazi, wannan kam yanzu in ka shiga Google ma za ka ciro abin da yanzu zan gaya maka, ina jin an gane. Yake cewa ba'da hadhihi al-aya, bayan saukar wannan aya, ko nutsu za mu ga tufka da warwara a ciki. Yace bayan saukar wannan aya, yani qaulahu ta'ala, abin da yake nufi faɗin Allah maɗaukakin sarki, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Bayan saukar wannan aya, ɗan uwa mun sani yaushe wannan aya ta sauka, shekara ta 3 bayan hijira a filin Uhud. A nan ayar ta sauka. Me take cewa? Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasul, Muhammadu ba Allah ba ne ba, manzo ne. Qad khalat min qablihi rusul, wasu manzannin kuma sun gabata kafin sa, dan shi yanzu ya zo kuma ya shuɗe, ba sabon abu ba ne ba. Sai ice afa in mata, yanzu idan Muhammadu ya mutu, au qutila, ko kuma wasu mujrimai suka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku ja da baya da baya ku daina addini. Sai Allah ya ce wa mai yanqalib ala aqibaihi, duk wanda ya ja da bayan koma baya daina addini, to fa lan yadurra Allah shay'a, ba zai cuci Allah da komai ba akan daina addini da yayi. Allah ya ce wa sayajzillahu shakirin, da sannan Allah zai sakan kawo wanda suka tsayu ga bauta a gare shi. Shi ake nufi da ashakirin a nan wajen, wanda suka tsayu da bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. To sai ya zo ya makale daidai gabar in qalabtum ala aqabikum, iyanan yayi kawai baturun nas in gutsuro iyanan cewa Allah ya ce idan kuka ja da baya, kawai sai ya fassara shi kuma sun ma ja da baya sun daina addini. Ka san tufka da warwara caye bayan saukar wannan ayar gaba ɗaya sun zama kafirai. To kuma a maganar su sai ka ji ya ce bayan rasuwar annabi suka zama kafirai. Yaushe suka zama kafirai? Sai da ayar ta sauka da shekara 7 ko 8 sannan annabi ya bar duniya. To wanne ne kenan ba wanne ba? Sai yake cewa as-sahabatu zanadiqatun malahidatun kafara, ya ce wai sahabbai zindiƙai ne, mulhidai, kafirai. Yace in lam naqul wa thaniyun, in ma ba mu ce masu bautar gunki ba ne. Yace saboda hujjan mu in qalabtum ala aqabikum, kun ja da baya kun koma addinin ku na da, ki fassara aya a haka. Yace to kuma addinin su na da shine bautar gumaka. Yace in ma ba mu ce sun koma bautar gumaka mun dan daga musu kafa. Yace to gaba ɗaya sun kafirce bayan rasuwar manzon Allah da wannan aya din. Yace duk wanda ya fita, duk wanda ka cire kake so ka cire sai ka kawo dalili. Sai ya ce kamar Salman al-Farisi, ya ce annahu kharaja an hazihi al-aya, ya fita daga aya. Yace wa Abu Zarr nafsu shay, ya ce haka Abu Dharr shi ma kamar haka ne baya cikin aya. Yace Miqdad nafsu shay, Miqdad bin Aswad shi ma baya ciki. Yace Ammar nafsu shay, Ammar bin Yasir ma baya ciki, dama kun san su suka zabi. Sai to kaji inda yazo sai ce amma Abubakar, amma kaga Abubakar la bal dakhilun fil aya. Yace Abubakar yana cikin wancan lissafin da yayi as-sahabatu zanadiqatun malahidatun kafara, to Abubakar yana ciki. Yace wa Umar wa Usman wa Muawiya wa Aisha wa Hafsa, duk izba su a can wajen. Wannan ita ce aqidar su. Yace kai wannan fa ba magana ce da za a yi mujamala ba, dole mu fito mu faɗa. ‘Yan uwa, akwai wasu mulhidan da yawa, amma rashin lokaci kuma annan su suka dame mu. Kun ga an fara bani yellow card.
Sai mu tsaya a kansu. Al-ilhadu kharijul Islam, ilhadi a wajen musulunci. Wannan kuma shine ilhadi na alladhina yunkiruna wujudallahi subhanahu wa ta'ala, waɗanda suke inkarin samuwar Allah da ake ce da su atheist, wanda ake ce da su ne atheist. Suna nan suna ƙara yawa, suna ƙara yawa. Tunda sun nuna babu lokaci, bari ringa babu crumbs kawai. Mutane da yawa suna zaton wannan aƙidar ta atheist ta faro ne a wato ainihin 18 wani abu, lokacin da Darwinism theory, biology, ya sunansa, theory of evolution ya fito, wanda kuma gaskiya ba haka ba ne, ba haka ba ne. Wannan aƙidar ta kore samuwar Allah nau'i ne na ilhadi wanda ya daɗe a tarihi, tsohon abu ne wannan nau'i ɗin na ilhadi. Tun kafin turo Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wannan a cikin al'umma. Irin wa'annan mulhidai ɗin sun daɗe tun kafin zuwan musulunci. Su ne ake ce da su addahariyuna, su ne ake ce da su addahariyun, wanda Allah madaukakin sarki ya magana sa Qur'ani ya ce: wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Suke cewa wa qalu, sai su dinga cewa ma hiya, wannan rayuwar ba komai bace illa hayatuna dunya, face rayuwar mu ta duniya, na mutu wa nahya, mu rayu mu mutu, ko a haifi wasu, wasu su mutu, kawai rayuwar haka ake yin ta. Wa ma yuhlikuna illa dahr, ai wa ma yuhlikuna illa mururi zamani, babu abin da yake kashe mu kawai sai yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, ka tsufa kawai, ka zama expired kawai, excommunicated, sai ka mutu kawai wannan. Sai Allah ya ce: wa ma lahum bidhalika min ilmin ilhum illa yadhunnun. Wannan maganar ba da ilimi suke faɗa ba, kawai rayawa suke yi. Haka in ka ritsa su zaka ga ba da ilimi suke faɗa ba. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, wannan gabace za ta ƙara fito ma da hoton atheist na wannan zamani. Allah ya ce idan aka karanta musu ayoyinmu ga su sun fito sarari, an yi musu bayani, ma kana hujjatuhum illa an qalu tu bi abaina, ba abin da za su ce sai dai su ce in kun isa ku tashi iyayenmu yanzu mu gani. Ka gani, suna neman wani abu na hankali kawai, su ta kawo wani abu na hankali, rashin hankali ana taɓa. Wannan ne ya sa wato ainihin Jamaluddin Al-Afghani ya wallafa littafi yana yi musu raddi, ya sa wa littafin da Ar-Raddu ala Dahariyyin. Atheist yake wa raddi, amma sai ce Ar-Raddu ala Dahariyyin. Abinda nake so mu gane kenan, ashe wannan addahariyun din na wancan aya da take cikin Suratul Jathiya su ne dai atheist ce ne kenan. Sun daɗe dama can tun zamanin Annabi Nuhu aka fara wannan rashin mutunci. A cikin littattafai duk za mu ga haka cewa sun daɗe suna abun nan, amma wani taimako na Allah ba a taɓa yin wani zamani da suka samu karɓuwa. Atheist ba a taɓa yin wani zamani da suka samu karɓuwa ba. Ga wata magana daga cikin malaman boko, wani da ake ce da shi al-mu'arrikhul igriqi Plutarch sunansa, ɗalibin Plato ne, filosofan Greek, yake cewa laqad wujidat fi tarihi mudunun bila husunin. Yace an samu a tarihi wasu garuruwa da za ka tarar babu katangu da aka yi musu katanga badala. Ike cewa kuma wa mudunun bila usul, wasu masarautu kuma wasu garuruwa kaga babu gine-gine gidaje, a haka ake rayuwa, ko a kogon dutse ko a cikin bishiyu ake rayuwa. Ice wa mudunun bila madaris, wasu garuruwan kuma ka gansu Babu makarantu. Ice walakin lam tujad abadan mudunun bila ma'abid. Ice amma ba a taɓa samun wasu garuruwa mutane suna rayuwa babu guraren bauta. Kaga kenan inkarin samuwar Allah baya samun kasuwa. Ko da kuwa an bauta wa wani Allah, amma dai an yadda akwai Allah. Ina jin an gane. To wannan rashin samun kasuwar da ya kuma bayan zuwan musulunci, malamai sai suka ce sai ya ƙara fice hasken wannan aƙida ta atheist, ya zama babu ita. To yaushe ta dawo? Lokacin da daulolin musulunci suka ƙare, ba musulmi ne suke mulki ba, aka daina jihadi, aka samu hurriyatu tafkir, kowa ya tunanin abin da ya ga dama, ya faɗa abin da ya ga dama. To sai abin ya ƙara dawowa. Ina jin ana tare da ni. Bayan ya ƙara dawowa kuma sai Darwinism theory ya zo, sai ya ƙara hura wutar abin. Allah ya sa ana tare da ni. To shi yasa wanda ba su ba abin da dukka ba sai su ringa ganin Darwinism theory shine ya kawo wannan aƙidar ta ba Allah, wanda shi ya ƙara hura wutar abin ne. Amma duk da haka suna aƙidar, amma ba sa iya fitowa iri-iri su hujumi wa addini, har sai lokacin da abin da ya faru na 11 September ya faru. Abin da ya faru na 11 September, 11 ga watan September shekara ta 2001, da aka rushe tagwayen ginin nan na Amerika. Kawai sai Amerika suka yi ilani na kiristocin duniya za su yaƙi musulman duniya saboda sun rushe musu gidaje. Sai suka fara yaƙar Afghanistan da Iraq, suka dinga zubar da jini. Kawai sai atheist sai suka ga yawwa, ga golden chance. Yanzu mu gaya mutane, kun gani ko, su musulmi sun je sun rushe gidaje, sun karkashe mutane, sun lalata dukiya, su ma kiristoci sun je sun abu. Kun ga duk masifan nan abin da yake jawo ta addini ne. Suka ce in ba a yi wasa ba sai ya jawo yaƙin duniya na uku, wanda kuma shi zai sanadiyar karewar mutane a duniya baki ɗaya, saboda sun san Rasha ta tanadi makaman nukiliyan da in ta harba su za su fasa duniya gaba ɗayanta. Idan ka tattaro makaman nukiliyan Amerika da na ƙawayenta, su ma da za a harba su za su fasa duniya ga baki ɗayanta. Sai suka ce to in muka bar addinan nan suka jawo yaƙin duniya na uku, to fa za a ƙarar da 'yan adam a ban ƙasa. Saboda haka lallai mu tashi mu tsaye mu yaƙi addini, addini addini ba addini. Allah ya sa ana gane. Wannan ne ya sa wani marubuci da ake ce da shi Sam Harris ya rubuta littafi da ake ce da shi a larabci Nihayatul Iman, End of Faith, wai ƙarshen aƙida ko ƙarshen addini. Wanda ya a littafin ya bayanin dalilin da ya sa rubuta littafin shine ahdath na 11 September, ya ringa sukan addinin musulunci, ya soki kiristanci, ya soki yahudanci, ya nuna tsiran al'umma shine addinin addini. To wannan littafin nasa yana fita sai ya zama na kamar wani jagora ne na wasu littattafai da suke biyo bayansa. Bayan ya fita sai aka ringa fitar da wasu littattafan har da documentaries. Bayansa kawai sai ga wani shi ma ya ƙara fitar da nasa littafin, wanda risala ce, sunanta Risalatun ila Ummatin Nasraniyya, Letter to a Christian Nation. A ciki shi ma ibn da sukan addini, ya ringa tabbatar da abin da Sam Harris ya ringa tabbatar. Bayansa sai ga shi ma Daniel Dennett, shi ma ya fitar da littafi Ibtalus Sihr. Kai ka ji wani abin arziki ne. Ibtalus Sihr, addinu ka zahiratin tabi'iyya, wai breaking the spell, religion as a natural phenomenon. Shi ma ya ɗora a shekara ta 2006. Bayansa shi ma Richard Dawkins Ya fito da nasa documentary ne wanda da ƙarshe an rubuce shi ya zama littafi. Sunan littafin a shekara ta shi ma 2006, sunansa wai Wahmul Ila, The God Delusion. Shi ma a ciki irin ga tabbatar da wannan aƙida. Daga nan a shekara ta 2008, Victor Stenger ya ƙara fitar da littafi God Felt Hypothesis. Kawai sunan littattafan da ke faɗa, bana bayani a taƙaice mai suka ce, saboda sun takura mutanen haushi suke ji ko. A shekara dai ta 2008 ɗin, Christopher Hitchens ya fitar da littafinsa shi ma God Is Not Great: How Religion Poisons Everything. Wai Allah ba shi da wani girma, zai yi bayanin yadda addini ya lalata komai, ya shigar da dafi cikin al'amura. Gaskiya za ku ba minti 3 a gurguje in karanta sabubba da suke jawo ilhadi, sabubba da suke jawo irin wannan. Aljahlu fiddin, jahilci a addini, rashin sanin addini. Shi isa za ga yawanci ɗan boko aƙida su suke faɗawa ciki, musamman ilimin tauhidi. Shi isa za ga ɗan boko aƙida, ɗan bid'a su suke faɗa ciki. Abu na biyu, intisharul firaq ad-dalla al-mubtadi'a, yaɗuwar ƙungiyoyi na bid'a irin su Tijjaniya, irin su Qadiriyya, irin su Jama'atu Ahli Sunnati lid-Da'wati wal Jihad da sauransu. Yaɗuwar su duk yana haifar da hubbu shuhura, san shuhura yana jawo ilhadi. San shuhura shi ya jefa Ibrahim Inyas cikin ilhadi, shi ya jefa Nasiru Kabara cikin ilhadi, shi ya jefa ɗansa wannan wanda yake ɗauran Abdul Jabbar, shi ya jefa shi cikin ilhadi. Duk wanda ya karanta tarihi zai ga haka. San shuhura, saboda ka'idar khalif tu'a, ka saba wa abin da mutane suke kai don a san ka, in ka bibici su za ka ga haka. Abu na gaba, al-akademiyun al-juhal, yan boko jahilai, wanda boko kawai ake ba a san addini. Ka je ba yara suna nan, ba dan ina tsoro ba sai in faɗi suna. At-ta'assub fi ma khalafa al-haqqa, ra'ayin riƙau a cikin abin da bai dogara akan Qur'ani ba, bai dogara akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma shi ya jefa da yawa yawan muridai na ɗariƙun sufaye da mabiya addinin Shi'a, shi ya jefa su cikin ilhadi. Duk bayanin da za ka yi, saboda ta'assubanci ba ma su saurare ka da kunnen fahimta ba, ballantana su gane. Abu na gaba, ulama dalalati ka shuyukh al-firaq ad-dalla, malamai batattu kamar shehunan ɗariƙu, su ma suna yaɗa ilhadi. An-nizam al-alami al-jadid, New World Order, New World Order, New World Order. Abinda take cewa, manufar New World Order shine ya zama mutane su zama ubadul hawa, ya zama son zuciya ake bautawa, ya zama na kana yin abin da zuciyarka take so ne. Ta cikin tabbatar da haka ne aka shigo da human right. Sai wani izagi Allah, izagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka kama shi ka je ka kai shi a hukunta shi, sai a ce freedom of speech. To dama ai laifin ka ne da ban karanta Sunan Abi Dawud ba, ka ga hadisin da ya ce ka kashe shi abu, ka kashe shi abu kawai. Eh, hadisin makamu kawai, ka kashe shi abu. Wani kaza kaza da a daina kokai ko kewaye kewaye. Ni ina gaya wa mutane, duk daular da ka gani a tarihin duniya kawo yau tana da aƙida, kuma ba ta tsoro ko shayin bayyana aƙidar ta ba. Bari ne muku misali, Karl Marx. Karl Marx a ɗan gurguzu ne, aƙidarsa shine communism, abokan rigimarsa shine capitalist. Yanda Ahli Sunna yake rigima da ɗan Shi'a, haka communist yake rigima da capitalist. Karl Marx ya taɓa faɗar wata magana, Ice capitalist na ƙarshe da za mu kashe shine wanda muka sai igiyar rataye shi a wajensa. Kirkiri ya fito za su yaƙi capitalist su karkashe su. Vladimir Putin da yake yaƙar Rasha yanzu, ka koma za ka tarar aƙidarsa ce ta ɓurɓushin communism yake ƙoƙarin ya kare. Allah ya sa ana ganewa. Vladimir Putin yake yaƙar Ukraine, Vladimir Putin shugaban ƙasar Rasha da yake yaƙar Ukraine yana ƙoƙarin kare aƙidarsa ne. An zagi annabi, wasu ɗan gaba dai gaba dai sun ɗauki mataki ana zagin su. To abin da ni ya ban mamaki, wanda suke cewa sun yi ba daidai ba, in ya isa gwamnan garinsu in ya fito da 'yan dabarsa ya je ya tsaya a gun ya ce ba ma yi, ya gani za a kashe shi kuma babu abin da za a yi. Ka je Port Harcourt in ka isa, mu ba za mu zagi Annabi Isa ba, amma ka je Port Harcourt ka kalli cocinan su ka ce gaba ɗaya iskanci ake a cocinan nan, kaga za su kashe ko ba za su kashe ka ba. Ka je cikin fadawan sarki ka ce sarkin nan ɗan iska ne wallahi, ka gani in ba za su kashe ka. To shi kenan, shi annabi ne kawai shi ne tuwon tishe, shi ba komai. Kuma 'yan siyasa an sha zagin sa, an kashe mutane, kuma babu abin da aka yi. To akwai munafukai a cikin, kuma ina gaya mana kar mu yaudar kan wallahi. Wai ya za annabi ya rayu da munafukai? A ce mar ma a'a Muhammadu, mun dai baka list ɗin wanda muka gaya ma, amma akwai ƙwararru a munafunci da baka isa ka gane su ba. Mu kuma wai mu zace ba munafukai kenan a cikin mu, ba munafukai. Wallahi akwai munafukai da yawa. Sai irin wannan ta faru za a gane ashe tuna arna ne ba mu sani ba. Daga cikin abin da yake jawo ilhadi, zawalul duwalin islamiyya, karewar dauloli na musulunci wanda su ne suke kare aƙidar musulunci. Abu na ƙarshe daga cikin abin da yake jawo ilhadi, tarkul jihadi fi sabilillah, barin yaƙi saboda Allah. Wannan ne zai baka mamakin wani jahilin sarki a ƙasar nan, wani jahilin sarki da ake ganin ma wai kamar ma wani shine babba a sarakuna, wai ya zo ya zauna a kujera ike turanci, wai "You cannot fight for God", wai ba za ka iya yaƙi saboda Allah. Wai abin da yake nufi, in aka zagi Allah kawai ka kama hanya ka tafi, wanda ya zagi Allah shi da Allah, in ya zagi annabi ya zagi Qur'ani ba ruwanka, shi da Allah. Wannan kuma ilhadi ne. Abinda na faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, abinda ne kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mu. Ka ji daɗi na jiya.
To Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ta'ala kuma ya sa a mizani. A taƙaice an saurari lacca da aka mata take mai suna ilhadi da kuma mulhidai. To insha Allah ta'ala ba ƙarin bayani, dama da na faɗa cewa za mu ji ma'anar kalmar ilhadi da kuma suwaye mulhidai. To Malam Muhammad Muktar Abu Ja'far ya yi magana akan me ma'anar ilhadi, magana ne akan cewa suka akan addini da kuma ƙaryata Allah ko kafircewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya samu wani lafiya kuma ya tsare mu da ilhadi da kuma mulhidai. Mai lacca ta gaba wanda zai ta'aliki akan zantukan da ɗan uwa Malam Muhammad ya karantar da mu shine shi ma sunansa Malam.